Allah ya faɗa a Kur'ani a Suratul Anfal Sura na 8, mai imani shine wanda lokacin jin daɗi yakan ce alhamdulillah, in ya shiga matsala ma yakan ce alhamdulillah, in ya samu riba ya ce alhamdulillah, in ya samu faɗuwa ma ya ce alhamdulillah. To amma sai ka ji mutum ya ce alhamdulillah, amma na so da an fi haka. Da kana ƙari da ya fi tsanani. Kuma Allah ya faɗi a Kur'ani akan cewa su ‘yan Adam, Allah ya ce a Kur'ani Suratul Ibrahim Sura na 14 aya na 34, Allah yana cewa akan mutum, wato ɗan Adam, yana da matuƙar rashin godiya da rashin hamdala. Haka Allah ya faɗi a Suratul Adiyat Sura na 100 aya na 6, yana faɗin cewa mutum baya godiya ma Ubangijinsa. To amma Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma yana da yawan gafara da kuma tausayi. Da zaran ɗan adam ya roƙi gafara, duk da rashin godiyansa ma Allah, Allah yakan gafarta masa. Haka Allah ya faɗi a Kur'ani, wallahu gafurur rahim. Allah shi mai yawan gafara ne kuma shi mai rahama ne. A gurare da dama haka Allah ya faɗi a cikin Suratul Nisa Sura na 4 aya na 25. Haka Allah ya ce a Suratul Ma'ida Sura na 5 aya na 74. Haka kuma an faɗi a Suratul Hijr Sura na 15 aya na 49. Haka an faɗi a Suratul Nahir Sura na 16 aya na 119. Haka Allah ya faɗi a Suratul Zumar Sura na 39 aya na 53. Haka a Sura na 85 aya na 14. Wallahu ghafurur rahim. Allah shi mai yawan rahama ne da kuma jin ƙai. Kowane irin laifi ka yi, Allah shi mai rahama ne kuma shi mai jin ƙai ne. To babban laifi da aka faɗa a Kur'ani wanda Allah ba ya taɓa gafartawa in har ka mutu ba tare da ka tuba ba, an faɗe shi ne a cikin Suratul Nisa Sura na 4 aya na 48 da kuma Suratul Nisa Sura na 4 aya na 116. Allah ya ce akan idan Allah ya so zai iya gafarta komai, amma zunubin shirka duk wanda ya haɗa abin bauta ma Allah ba zai yafe masa ba. Duk wanda ya haɗa abin bauta ma Allah ya kauce ma hanya sosai. To zunubin da Allah baya taɓa gafartawa shine laifin shirka. Idan har ka mutu kana shirka ba tare da ka tuba ba, Allah ba zai taɓa yafe maka ba, kuma ya riga ya zama ƙaddaranka, ba za ka taɓa shiga aljanna ba. Amma idan ka yi shirka kuma ka zo daga baya ka tuba, in ka haɗa abin bauta da Allah kuma sai ka zo ka tuba kafin ka mutu, insha Allah wallahu gafurur rahim. Allah shi mai yawan gafara ne kuma shi mai jin ƙai ne, wanda ya baka rayuwa, wanda kuma shi ne wanda ya baka duk abin da ka mallaka a rayuwa, amma baka masa godiya, duk da haka ka masa tarayya da abun bauta, to lallai ka san wannan babban laifi ne. To shin menene ma'anan yin rayuwarmu? To shine mu bauta ma Allah subhanahu wataala. Amma da damanmu muna yin rayuwarmu kaman karen da yake so ya cimma buri, burin da san ba su da amfani. Kuma da dama daga cikinmu babban burin da suke so su cimma a rayuwa shine buƙatuwan duniya. Duk abin da suke so su cimma yana kewaye ne da rayuwar duniya. Sun ɗauru akan me zan samu na duniya, inda za su sa tufafi masu kyau, kuma akan me za su samu domin su gina gidaje masu kyau, da kuma su tara kuɗi domin su samu abokai. In kaga suna karatu domin su samu rayuwar duniya ne, in kaga sun zaɓi aikin yi to don su samu duniya ne. Yawancinmu mutane rayuwarmu yana kewaye ne da me za mu samu na rayuwar duniyarmu.
Sai ka ga babban burin rayuwarmu shine mu samu mu tara dukiya da kuɗi kawai. To wato a taƙaice, kamar dai misali ka harba kifiya sai ya ringa zagayawa a tsakanin bukatunka. To ya kamata a ce mu dinga tsara rayuwarmu ne akan abubuwa mafiya mahimmanci da muke so da kuma yadda za mu same su. Amma da damanmu mafi yawanci, musulmai ko ba musulmai ba, sai ka ga duk burin rayuwarmu shine ya za mu samu kuɗi. To yanzu abin da muke yi shine mu ga mun kammala karatu. To sai bayan an gama karatu sai ka ga kuma ana tunanin ni na yi karatun commerce ne, yanzu wani aiki ya kamata in yi? Ko kuma ka ga na gama karatun kimiyya, wani aiki ya kamata in yi kenan? To ba haka ya kamata ya zama ba. Ya kamata kafin ka fara karatu a ce ka zaɓi abin da kake so ka zama a rayuwarka, ba sai bayan ka gama karatu ka zaɓa ba. To amma wasu da damanmu sai bayan sun gama karatun, sun gama ƙwarewa, sai kaga kuma suna tunanin to wani aiki ya kamata a ce sun yi. To babban hanya na samun tsira, ko kuma in ce babban burin samun tsira, abin da ya kamata mu fara sani shine, shin meye wannan rayuwan? To da na fara bayani na, na yanko aya na biyu a cikin Kur'ani mai girma da wata aya a Suratul Mulk, Sura na 67, a aya na biyun da Allah yake cewa,
Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya gwada suwaye masu kyawun ayyuka a cikinku.
Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya gwada wanda ya fi kyawun ayyuka a cikinku. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan rayuwar ne domin ya jaraba mu domin gobe kiyama. Allah ya faɗa a Suratul Ali Imrana, Sura na 3, aya na 185, ya ce,
Kullu nafsin za'iqatul maut.
Kowane rai lallai za ta ɗanɗani mutuwa, amma sakamako na ƙarshe zai kasance ne ranar kiyama. To duk ɗayanku da ya tsira daga shiga wutan jahannama kuma ya samu shiga aljanna, to ya yi nasaran amfanin zuwansa wannan duniyan, domin ita wannan rayuwan wani abu ne tamkar wasa, kuma wannan rayuwan wata abu ce mai yaudararwa. Allah ya faɗa a Suratul Imran, Sura na 3, aya na 185, lallai kowane rai zai ɗanɗani mutuwa. Sakamakon da za a baka, ladanka na ƙarshe, shine ranar kiyama. Duk wani wanda ya samu tsira daga shigan wutan jahannama kuma ya samu shiga aljanna maɗaukakiya, to ya yi nasarar rayuwansa a wannan duniyan. To amfanin wannan rayuwan shine mu samu mu yi jarabawa mu ci saboda ranar kiyama. To ita wannan rayuwan wata abu ce tamkar wasa kuma abu ce mayaudariya. Allah ya faɗi a Kur'ani a Suratul Baqara. Suratul Baqara, Sura na 2, aya na 185, yana cewa, to ku tabbatar lallai za mu gwada ku da jin tsoro da kuma yunwa da kuma asaran kayayyaki da rasa rayuwa da abubuwan da kuke so. Wanda za su yi nasara a cikinku su ne masu haƙuri da dangana. Allah ya ce lallai za mu jarrabe ku da yunwa da kuma tsoro, da rasa kayayyaki, da rasa rayuka, da abubuwan da ranku yake so. Wanda za su yi nasara su ne wanda suke haƙuri da dangana ba tare da an duba ko kai waye ba ne, da talaka da mai kuɗi, duk sai Allah ya jarraba ku. Ko da kuwa kai ne ka fi kowa ƙarfin iko a duniya, Allah sai ya jarrabe ka da tsoro. Mutane sukan yi tunanin tsoron Allah yana zuciyar masu ƙarfin iko. To shi tsoron Allah yana bambanta tsakanin mutane. To ko shi mai kuɗi, Allah yakan iya jarabta shi ta hanyar rasa dukiya, ko rasa makusanta, ko rasa wani abin da ya mallaka a rayuwansa. Allah ya faɗa a Kur'ani a Suratul Nahl, Sura na 16, aya na 71. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake riƙe rayuwa, kuma ya saka ma wasu rayuwan da sauƙi, wasu kuma ba haka ba.
Allah ya faɗa a Kur'ani a Suratul An'am Sura na 6 aya na 165 akan cewa Allah yakan ɗaga darajar wasu sama da wasu sosai, yana ɗaga wasu mutane sama a matsayi sama da wasu saboda ya gwada su akan wannan kyautan da ya ba su. To kaga kenan Allah yana ɗaga darajanka domin ya gwada ka ne. Amma wasu mutane da dama suna ganin sun samu wannan matsayin ne domin sun kai su ji daɗi, amma Allah yana gwada ku ne domin ya ga shin wannan kyautan da ya muku, shin kuna gode masa? Amma da dama daga cikin wasu masu dukiya sukan ga sun mallaki arziki, sukan ce shikenan sun yi nasara. To ka sani cewa Allah yana gwada ka ne. Yawan dukiyanka yawan jarabawanka. Allah ya faɗa a Suratul Anfal Sura na 8 aya na 28 akan cewa da dukiyanku da ‘ya'yanku jarabawa ne a gare ku. Allah ya faɗa a Suratul Munafiqun Sura na 68 aya na 9, ya ku wanda kuka imani, ya ayyuhal lazina amanu, kar ku yadda ku yi sake ku bari dukiyanku da kuma ‘ya'yanku su ɗauke muku hankali daga tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya faɗa a Suratul Anfal Sura na 8 aya na 28 cewa da dukiyanku da yaranku jarabawa ne a gare ku. Allah ya faɗa a Suratul Munafiqun Sura na 63 aya na 9, ya ku wanda kuka yi imani, kar ku bari da dukiyanku da 'ya'yanku su kawar da tunaninku daga tuna Allah Maɗaukakin Sarki. Zan faɗaɗa wannan bayanin daga baya. To anan za mu ɗan dakata, ku biyo mu domin ci gaba da shirin mahimmancin rayuwarmu tare da Dr. Zakir Naik a yanda muke ƙoƙarin kawo muku cikakken ziyararsa zuwa ƙasar Najeriya. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.